Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Sha Kallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki a kan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Har kullum dai suna na Al'amin Ciroma, ine muku lale marhabin da kamo wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau babban bakon namu shine Malam Ibrahim Musa. Malam Ibrahim Musa ɗan siyasa ne, mai fashin baki ne akan harkokin yau da kullum, kuma manomi ne a ciki da wajen Najeriya. Malam Ibrahim, barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A yau za mu tattauna da wannan bakon namu akan ƙalubalen da yunkurin ƙarin mai zai iya haddasa wa 'yan ƙasa, musamman a daidai wannan lokaci da ake fama da matsin tattalin arziki. Malam Ibrahim, bari mu fara share fagen wannan shirin da akan wannan maudu'i. Kamar yadda muka sani, a farkon shekarar nan ne farashin ɗanyen man fetur ya ƙara tsada a kasuwannin duniya, wanda hakan ya ƙara tabbatar da cewa akwai wajibci da ya kamata gwamnati ta shigo da tallafi domin a gudu tare a tsira tare, ta yadda farashin ba zai jawa 'yan ƙasa matsala ba. Bari mu ji daga gare ka, shin yaya kake kallon wannan lamari? Wani fashin baki za ka yi mana dangane da wannan dambarwa ta ƙari da ragi da kuma hauhawar farashin mai a Najeriya baki ɗaya?
To, wannan matsala ba sabuwa ba ce. Matsala ce wacce ta daɗe tana ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, tana kuma ciwa ainihin ma shugabannin gaba ɗayansu tuwo a ƙwarya. In za ka tuna, tun 1988, zamanin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da aka shigo da wannan tsarin SAF, aka shigo da irin bankin duniya a cikin tsarin tattalin arzikin ƙasar Najeriya, aka fara samun wasu ƙa'idoji da wasu dokoki da ƙasashen yammacin duniya wanda suke ƙara wa al'ummar mu raɗaɗi, musamman a wajen raɗaɗin tattalin arzikin ƙasa. Abun ya gangaro ya zo har a zamanin da aka miƙa mulki ga hannun farar hula, wanda ainihin shugaban ƙasa General Olusegun Obasanjo ya fito da wani tsari na ainihin sai da kaddarorin gwamnatin tarayya, wanda gwamnati za ta zare hannunta daga kaddarori da kuma gudanar da harkokin waɗannan kaddarorin, a inda har aka samu cewa ainihin a bar yanayi na kasuwa ya fitar da farashin duk wani abun da yake na tattalin arzikin ƙasa ne. So aka zo ana ta kuɗin man nan yana ƙaruwa har je ga naira 80, ina ga lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua. So a lokacin da Jonathan ya zo, an ɗan samu matsala wanda har an yi zanga-zanga akan za a cire tallafin man fetur ɗin nan, wanda gaba ɗaya duk ƙasar nan ba inda ba a fito ba, jihohi da ƙananan hukumomi da ƙungiyar ƙwadago suna ta wannan zanga-zangar akan kar a cire, har ma 'yan siyasa a ciki, kar a cire wannan tallafin man fetur ɗin nan. So ya zo ya ta ƙaruwa har ya kai ga farashin da muke yanzu, kuma ake tunanin cewa idan aka janye wannan tallafin man fetur zai kai kusan 200 ko 220. Well, abinda za ka duba, kusan kashi 75% na rayuwar ɗan Najeriya da tattalin arzikin ƙasar Najeriya ɗin gaba ɗaya kansa ya dogara da ainihin man fetur, sauƙinsa ko tsadarsa. Me nake nufi? Idan kai maganar misali noma, in ka duba noma yanzu, musamman ma wannan gwamnatin da ta fito da ƙudurori ta bujuro da su akan cewa za a karkata wannan ainihin tattalin arzikin ƙasar nan zuwa ga aikin noma, za a ga mafi yawanci abubuwan da manoma suke amfani da shi yana da alaƙa da man fetur. Hatta injin ban ruwa, tantan ɗin da za ka tuƙa, Takin da za ka yi amfani da shi ma dole sai an yi amfani da wasu sinadarai da ake cirewa daga cikin gurɓataccen man da muke da shi. Sannan ka duba ko mashin da za ka hau ka je gonar, shi ma sai in ba da keken shanu ba, ko a kafa za ka je, sai ka sa masa mai. So hatta idan ka duba abin da ya shafi ɗaukan amfanin gonan daga wani guri zuwa wani guri, dole da mota za a amfani, sai an zuba mata mai. Sannan idan ka duba manya-manyan kamfanoni masu yin ingantaccen iri, in babu wutar lantarki, tunda ba ita muke ba mu da tabbas a kanta 100%, dole sai sun sawa generators ɗinsu man fetur, sannan su tabbatar da wannan ingantaccen irin da suka yi sun sa shi a cikin yanayi ingantacce yadda irin zafi ba zai kashe shi ba, domin akwai temperature, yanayin zafin da shi irin yake buƙata. Dole sai ka ajiye shi a wannan store din, ka sa masa wannan na'uran sanyaya wannan irin. Sannan idan ka duba hatta banda noma, asibitoci, yi wa mutane tiyata, mafi yawanci za ga asibitoci gaba ɗaya ma ba su amfani da wutar lantarki saboda rashin tabbas ɗinta, da janareto suke amfani. In ka dawo ɓangaren ku na gidan rediyo, ana ɗauke wuta, diesel za ku sa, kuma da gidan talbijin. Idan ka duba za ka ga mafi yawanci al'umma na ƙaruwa kuma na nishaɗantuwa da tashoshi irin waɗannan. Zan baka misali ɗaya da gidan rediyon gwamnati kamar Rediyo Najeriya Kaduna. Injin diesel ɗinsu tun inji ne na da, ba a sake musu ba. Idan aka sa duro ɗaya, da kyar zai minti 45. So ka gaya min, kaga gwamnatin ta taɓu, al'umma su ma sun taɓu. Sannan idan ka dawo wurin ma'aikatan gwamnati na jiha da ƙananan hukumomi da tarayya, musamman ma masu ƙananan ƙarfi wanda suke ƙaramin mataki, ba su da motoci. Motoci za su biya su zo cikin gari, dole kuɗin mota zai ƙaru. Sannan in ma kana da hali kana da motar, dole man da kake sha daga gidanka zuwa gurin da kake aiki ya ƙaru. So musamman ma yanzu kaga ana ta sa in sa tsakanin majalisa da gwamnoni da ainihin ƙungiyar ƙwadago akan jihohi ne za su faɗi yadda za su iya biya. Har yanzu ba a tantance ba nawa za a biya mafi ƙarancin albashi. So idan ka duba kuma ha'ilau ana maganar farfado da masaku, a sashi a cikin ƙudurori na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Su ma masakun mafi yawanci abubuwan da suke amfani da shi man fetur ɗin ne da diesel da gas. So babbar matsalar da muka samu shine matatunmu. Da a ce matatunmu suna aiki, kullum kuɗi ake ɗauka ana zubawa a waɗannan matatun namu, sun kasa gyaruwa, kuma babu yanda za a yi su gyaru, saboda waɗannan matatun lalacewarsu yana biyawa wasu hanya, suna a lalacen hanya ne na samun kuɗin wasu mutane, kuma mutane manya-manya a ƙasar nan. So ba za su bar matatun nan su gyaru ba, saboda ana gyara matatun nan hanyar samun kuɗinsu ya toshe. Dole sai gwamnati ta tashi tsaye. Amma babban ƙalubalen da muke fuskanta, kuma babban ƙalubale da ya kamata mu tura, ya kamata mu tura ga ainihin manya-manyan attajiranmu, manya-manyan attajiran musamman na arewacin Najeriya.
Kafin mu je ga manyan attajiran da kake magana, abin da ya fi jawo jan hankalin mutane shine yadda ita gwamnatin ma kanta take kamar tufka da warwara. A baya, a shekarar 2016, an yi maganar tallafi, wanda kuma a kwanan nan ƙaramin minista yake bayyana cewa ana kashe kusan dala, kusan naira biliyan 120 a kowane wata akan tallafi. To yanzu kuma ana ganin za a cire tallafin ko ba. Idan har aka tafi a haka, watakila yanzu da litan mai take a naira 162, har ma sai ta haura zuwa ga 200 zuwa 200 da wani abu. To a daidai lokacin da kuma kamar yadda kake magana, ƙungiyoyin ƙwadago suna ta kai ruwa rana tsakaninsu da majalisu. To a irin wannan dambarwar da ake, Ake tafkawa. Ta ina shi kuma talaka zai samar da kansa? Musamman duk abin da za a yi, za ka ga talaka shine yake gefe, shine dama yake jin abun a jikinsa, abin da Bature zai ce maka direct impact, yake ji sosai a jikinsa. To ta ina abubuwan nan, ya kake kallon al'amarin?
So ina ganin idan har ya zama dole gwamnatin tarayya za ta bi ka'idojin da Bankin Duniya ta shimfiɗa, tunda yana daga cikin ka'idojin Bankin Duniya na cire tallafi a wasu wurare. So ina ga ita kuma gwamnatin tarayya ya kamata fito da wani tsari na ragewa talaka da 'yan ƙasa raɗaɗin da zai same su sakamakon janye wannan tallafi, in har za a janye shi, wanda Bature ke kira palliative measures. Ana yi a ƙasashen Turai, a nan ɗin ma an yi lokacin da haka ƙara mai, ina gana lokacin Goodluck Ebele Jonathan, ko lokacin Ebele Jonathan ne, sun yi palliative measures, suka fito da motoci, inda aka shigo da motoci aka sassa a birane, jihohi su ma suka fito da su masu farashi mai sauƙi. Sannan aka yi ta yin abubuwa da suke da alaƙa da talaka wanda za su sauƙaƙa musu raɗaɗin rayuwa. Amma ina ga ba mu fa da wata mafita a matsalar man fetur nan. Kusan Najeriya asara take saboda rashin matatun nan. Asara muke tafka saboda rashin matatun nan, kuma azurta mutane ake saboda rashin matatun nan. Matatun nan 'yan kasuwa za su iya yin su. Ɗazu ina magana, 'yan kasuwa za su iya yin su. Ko da yake alhamdulillah na ji ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan kasuwanmu na arewa, Alhaji Aliko Dangote, yana nan yana ta kai, yana ta fama akan ya tabbatar da ya samu ainihin matatan man fetur ta farko da zai gina babba. To wannan kaga ya ƙalubalanci manya-manyan 'yan kasuwanmu na arewacin Najeriya, kowa ya ɗauka iya ƙarfinsa, musamman ma yanzu da ake cewa man fetur ɗin nan akwai shi a wurare daban-daban a arewacin Najeriya. Ya kamata kowa ɗauka iya ƙarfinsa, yawan gangan da ya ga zai iya saka jari ya tace wannan man fetur ɗin nan, a same shi a sauƙi. Aka tace shi a Najeriya, ina mai tabbatar ma dole ya sauƙi, saboda kuɗin shigowa da shi ƙasan nan a cikin jiragen ruwa, sannan a kawo shi bakin ruwa, sannan motoci su je su a loda musu su ɗauka su kai ɓangarori daban-daban na ƙasan nan. Gaskiya kuɗin zai ragu, sannan kuma farashin zai zo zai yi ƙasa sosai. Banda wannan ma fa akan duba a gani akwai yawan kilomitan da ake yankewa tankan mai in ta wuce wannan gurin. Akwai wani abu da ake, wata ma'aikata da ake kira Petroleum Equalization, ita ma tana babba da kuɗaɗe irin waɗannan wanda bai ma fito yanayin mutane. So gwamnati tana kashe kuɗi da yawa. Waɗannan kuɗaɗen da take kashewa kamata ta ɗauki mataki ta tabbatar ko da matatunmu guda uku suna yin aiki. Idan suna aiki, za su fitar da man fetur ɗin da 'yan Najeriya kusan kashi 65 bukatarsu a man fetur za a warware ta, sannan kuma man fetur ɗin da zai sauƙi. Tunda gwamnatin nan ta alkawari kuma ta ce ba ta ga dalilin da zai sa ake shigowa da man fetur da ƙasashen waje ba. Kuma shi ina ganin shugaban ƙasa, kafin ya zama shugaban ƙasa na soji ma ya ministan man fetur, ya san harkar man fetur. So kuma a yanzu haka shine babban ministan man fetur. Ya kamata ya ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da yake yi, ya tabbatar da at least ya warware wa 'yan Najeriya wannan matsalar kafin wannan wa'adin nasa na biyu ya kammala. Saboda wannan maganar man fetur ɗin tana yin karo ko kuma ta zama kamar shinge da za ta hana wasu ƙudurori wanzuwa. Kamar kaga ciro ma'adanun nan dole sai da man fetur, noman nan dole sai ai magana man fetur. Noman nan fa da ake magana zai ɗauki mutane aiki, matasan marasa aikin yi kusan miliyan 70. Za a no yanzu haka muna da hekta kusan miliyan 100 wanda idan aka gyara ta aka share ainihin abin nan, banda kuma miliyan 30 hekta da muke da ita na noman rani wanda ma ba a taɓa ta ba, wanda kuma babu yanda za a waɗannan guraren su buɗu idan ba mu tabbatar da muna da hanyar samun makamashi A cikin sauƙi ba. So ina ga ya kamata gwamnatin tarayya ta yi ya ƙoƙarinta ta tabbatar da ta dudduba wasu gurare waɗanda suke toshe ko suke hana wanzuwan nasaran ainihin ƙudurorin da ta bujiro da shi domin gina ainihin al'umma, domin kuma gina tattalin arzikin ƙasar nan. Kuma mu sani, duk waɗannan matsalolin da muke fama da su da maganar Bankin Duniya da Turawan nan, akwai abubuwa da suke shigo mana da su saboda su daƙile mana ci gabanmu. Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba ce a duniya. Manya-manyan ƙasashe a Afirka da ma duniya suna ƙaruwa sosai da ainihin ƙarfin tattalin arzikin Najeriya.
To, Comrade, bari in ɗan dawo da kai baya kaɗan a maganarka ta kusa da ta ƙarshen nan, cewa akwai filaye da ya kamata a ce hektoci da daman gaske da ya kamata a ce an share, a samar da yanayin da za a amfani da su saboda a samu samun amfanin gona ta yadda za a rage tattalin. Amma duk wanda yake irin wannan maganar, ana maganar noma a inda ya kamata a ce manomi zai iya shiga, zai iya fita daga gidansa hankali kwance, ya tafi gonarsa hankali kwance, ya gudanar da ayyukansa hankali kwance, tare da duk dabarun noma na zamani, ya dawo gida. To amma a irin wannan lokaci da muke ciki a yanzu, in ana maganar noma, dabarun noma na zamani babu a Najeriya. A yanzu ne aka ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a daidai lokacin da ya zo ƙarshen wa'adinsa na biyu, yake cewa za a gina kamfanin taki na kamar kimamin naira biliyan 1. To in ka haɗa duka waɗannan abubuwa da kuma musamman harkar hauhawan farashin man fetur wanda yanzu ke cizo ga 'yan ƙasa, ta ina za a yi tunanin watakila za a iya samun riba a duk waɗannan tattaunawa da muke a wannan zaure?
To ka san da kamfanonukan takin nan akwai su, kuma mallakar gwamnatin tarayya ne. Wancan tsari na 1999 na Janar Olusegun Obasanjo zuwa 2003 ne, wannan tsarin ne ya sa aka saida su. Sannan kuma idan ka duba, akwai ma jihohi wanda suke da kamfanoni masu zaman kansu, suna sassiyo waɗannan sinadaran su haɗa takin nan, ka kamar Kasko suna yi na Kano. So akwai kuma 'yan kasuwa da suke yi su ma nasu. So amma idan ka duba wannan ya akwai masu abin nan yarjejeniya da shi shugaban ƙasar Najeriya da na Morocco kan yadda za a yi a samu katafaren kamfanin taki. Amma ka sani akwai ainihin sinadarai da abubuwa da ake buƙata daga cikin abun da aka tace daga gurɓataccen man amfani da shi a kamfanin takin nan. Kuma idan aka ce shi ma yanzu ya zo ya ƙaru, sai an ɗauki man mu an fita da shi waje an tace a shigo mana da wannan abu, to ƙarshen ta takin ya zo ya yi tsada fiye da wanda ma ake shigo mana da shi. Kamar yanzu ka duba, duk da yanzu abubuwan shinkafa ya fara ɗan daidaita, farashin ya fara tsayawa, baya ƙaruwa, ya tsaya cik. Amma kaga da aka tsayar da shinkafar waje, duk da ƙaruwa ne kuma da ainihin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ne, dole al'umma su jure wannan raɗaɗin kafin abubuwa su zo su yi daidai. Kaga yanzu shinkafar Najeriya ta fara yawa a ko'ina. Kaga ya nuna cewa idan aka ci gaba ana buɗa ana buɗawa, ba ma wai Najeriya ta ciyar da kanta a noman shinkafa ba, za ta iya fita da shi ƙasashen waje. So maganar buɗe waɗannan dazuzzuka, akwai matsalolin tsaro waɗanda rashin buɗe waɗannan dazuzzukan ne da kuma rashin kaga ministan aikin gona da albarkatun ƙasa ya ce kowace ƙaramar hukuma zai buɗe fili wanda za a yi noma na zamani wanda ke kiransa mechanized farming. Muna jiran Allah nuna mana lokacin da wannan abun zai tabbata. Idan ya tabbata, tunda akwai hannun gwamnati, dole gwamnati ta kare dukiyarta. Duk da ana samun a ƙona police station a can, a kori 'yan sanda, a kwashe musu bindigogi, amma muna kyautata cewa dole gwamnatin tarayya ta kare dukiyarta. So a wannan matakin na buɗe gandunzukan daji a yi wannan noma na zamani, muna sa rai a tsaron zai wannan zai iya inganta tsaron.
Sannan duk wani jadawali na noman zamani duk akwai shi a jami'o'inmu. Idan ka duba kaf Najeriya, jihohi 37 da muke da su, har da Abuja, ba jihar da babu jami'a. A jami'an nan idan ka duba za ka ga tsangaya sukutum ta aikin gona, fannannuka daban-daban daban, har da na kimiyya da fasaha na aikin gona suna karanta shi a wannan gurin. Ana nazari da bincike akan halittar tsirrai da na'urorin da za a amfani da su. Ga jami'o'i nan waɗanda suka fitar da abu ma daga nan Najeriya ana ɗauka fitar da shi ƙasashen waje a yi amfani da shi. Ka kama irin dankalinmu, wata ƙasa ta zo ta ɗauka ta tafi da shi, ya zame mata alheri. Kamar irin kwakwar manjanmu, kaga muna ɗakunan bincike da nazari akan kwakwar manja a kudu maso kudu. Sun ɗauki irin kwakwar manjanmu sun kai ta ƙasarsu Indonesia. Yau kuɗin da Indonesia take samu akan abin da ya shafi manja ya fi abin da Najeriya take samu akan man fetur. So ɗakunan binciken suna nan, ainihin aiwatar da jadawalin a sauke shi ƙasa yadda ya kamata shine matsalolin da muke da su shekara da shekaru, ba wai wannan gwamnatin ba, ba waccan gwamnati, shekara da shekaru, saboda ainihin katutu da cin hanci da rashawa da ya yi yawa a duk ma'aikatunmu. So wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke da shi, amma ainihin ilimin da fasahar da jadawalin duk muna da shi. Kuma idan ka duba, akwai abin da su shugabanni ba sa kula da shi. Ma'aikatun nan da albarkatun nan kamar suna alaƙa da juna. Misali zan ba, kamar yanzu babu yanda za a yi ma'aikatar aikin gona ta aiki ita kaɗai ba tare da ta haɗa kai da ma'aikatar ruwa ba, ba tare da ta haɗa kai da ma'aikatar masana'antu ba, ba tare da ta haɗa kai da ma'aikatar kuɗi ba da dai sauransu. Haka ita misali ma'aikatar man fetur ɗin nan sai ta haɗa kai da wasu ma'aikatu sun yi aiki tare tukunna za a ga ainihin kyakkyawan sakamako na ainihin ginuwar wannan tattalin arzikin ƙasar.
To Game da wannan Aiki tare da kake magana da kuma bayanan da ka yi da yadda kowa ya kamata ya riƙa, shin a irin wannan yanayi a ganinka me ya kamata gwamnati ta yi maimakon wannan tufka da warwara da ake yi wajen cusa taraddadi a cikin zukatan al'ummar ƙasa?
ma'aikatar.
Suna fama da wancan abun yau, gobe a bullo da wannan, musamman a yadda Najeriya ta fi dogara da ɗanyen man fetur. Shin me ya kamata gwamnati ta yi cikin gaugawa domin a samar da daidaito cikin wannan tafiya da ake ta kowa na buƙatar kowa? Wanda ke ma'aikatar man fetur ba zai tafi shi kaɗai ba, dole sai ya haɗa da ma'aikatar masana'antu. Haka wanda ke fuskar masana'antu shi ma ba zai iya motsa ba, musamman in yana ta ɓangaren noma da sufuri da sauransu. Me ya kamata su yi?
Wato akwai, in ka duba ma'aikatun nan, kowa kamar wani zaure nasa ne ya keɓe yake ɓuɓɓuye wasu abubuwa. Saboda mu kanmu talakawa da al'umma mun kasa subjecting ainihin su shugabanninmu su zama Su zama accountable.
Tantancewa.
Duk shugaba, duk matakin da ya taka, waɗannan dai talakawan su suka kai shi wannan gurin. Mutane su sani akwai matakai guda uku da za ka bi ka sa ainihin shugabanni a kan layi. Na farko, idan an yi kasafin kuɗi ko a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a gwamnatin tarayya, ka bi wannan ƙididdigar, ka yi tambayoyi akan waɗannan kuɗaɗen da aka yi kasafin su akan za a yi wani abu wanda zai gina tattalin arzikin ƙasa ko zai gyara rayuwar al'umma, ko a asibiti ne ko a hanya. Na biyu kenan. Sannan na biyu, ka bi ɗan majalisanka a kowanne mataki, ka ce masa a matsayinsa na ɗan majalisa, domin idan ka je ka majalisar jiha da ta tarayya har da majalisar dattijai, babu ma'aikatar da bata da kwamiti, ba kuma ma'aikatar da bata da shugaban kwamiti, kuma babu yanda za a waɗannan kuɗaɗen shigo ko a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a tarayya ba tare da an yi kasafin su ba. Waɗanda suke riƙe da waɗannan ma'aikatun sun zo sun yi bayani dalla-dalla da za su kashe wannan kuɗin. Tunda sun muku bayani ɗan majalisa, hakkinku ne, doka ta ba ku dama ku bincika ku gani waɗannan kuɗaɗen da kuka yi kasafin su, shin an kashe su a wannan gurin?
Idan al'umma suka lura cewa 'yan majalisa sun haɗa kai da waɗannan ma'aikata suna nema su ci amanar 'yan ƙasa, ya kamata al'umma su fito su yi magana, su tambayi 'yan majalisun su tambayoyi, su ba su amsa. Idan ba su ba su amsa ba, akwai dama da suke da ita su buɗe littafi su kira mutum. In an kira wancan, an kira wancan, an kira wancan, to sauran za su shiga taitayinsu, su yi abin da ya kamata, su bi diddigin kuɗin 'yan Najeriya, su tabbatar da haka ake yi. To da duk waɗannan matsalolin da yau ba ma cikinsu, da matatunmu an duba duk waɗannan biliyoyin kuɗi da ake kashe a matatun nan namu ba sa aiki. Su waye ake ba waɗannan kuɗin? Su waye ake sace waɗannan kuɗin? Duk an san su.
To Malam Ibrahim, a ƙarshe, me shawaran ka ga 'yan ƙasa, musamman talakawa, a daidai wannan yanayi mawuyaci?
To shawara na shine ƙudurorin da gwamnatin tarayya ta bujiro da su, musamman ƙudurorin da suke da alaƙa da talaka, ya kamata talakawa su shiga tsundum kuma su yi tambayoyi su tabbatar. Idan ma kuma suka ga abun yana nema ya zama matsala, akwai kafafen watsa labarai kace-kace, su fito su yi magana. Misali kamar bashin kuɗin noma, kamar maganar Anchor Borrowers, kamar maganar waɗannan matasan da ake ɗauka aiki wanda ake kira N-Power, kamar maganar ɗaukan mutane a kowane ƙaramar hukuma za a ɗauki mutane aiki da dai sauransu. Duk wani ƙuduri da gwamnatin tarayya ta bujiro da shi, ya kamata al'umma su sa ido, musamman in ya shafe su, su yi magana, su fito su tabbatar da an yi musu shi. Idan ba a yi musu ba, su je gurin wakilan su tutse shi, su tuhume shi, sai ya ba su cikakkiyar ansa, tun da su suka zaɓe shi, wurin su ya je kafin ya zama wannan ɗan majalisa ko kafin ya zama gwamna ko kafin ya zama kansila. So idan suka yi wannan, to ina ganin raɗaɗin zai ragu. Misali, in gida mutum 10 ne, mutum biyu suka samu bashin aikin bashin gonan nan, noman nan, kamar miliyan 5-5, za su iya amfani da wannan a yi aiki tare, arziki ya ƙaru. Idan misali 'yan fawa ɗin nan ne mutum uku suka samu a gida, za su yi aiki tare su tallafa gidan, abu ya ƙaru. Idan wannan sana'a ne, skill acquisition, aka koya mutum ya iya, ya dawo gida zai koya wa ƙannensa. So saboda haka su kuma shugabanni na ba su shawara, duk wani ƙuduri da aka bijiro da shi, idan dai na talaka ne, to Allah duk wani biyan bukatansu su ajiye shi a gefe guda, su yi wa talakawa aiki.
su ajiye shi
Ana biyan su kuɗin zama, ana biyan su kuɗin ofis Gidaje, ana ba su kuɗin man motocinsu, har kuɗin jaridu, daga shugaban ƙasa abin da ya zo har kansila.
Da haƙoƙinsu.
So su taimaka duk ƙudurori da aka bijiro da su na talaka su yi su 100%, kar su sa son ransu ko biyan bukatansu.
To masha Allah. Malam Ibrahim, ana ta ɗaga mun hannu, lokaci yayi halin nasa.
To masha Allah.
Da fatan wata rana za mu ɗora a wani ɓangare kuma daban.
Insha Allah.
To alhamdulillah. Duka duka dai jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. A madadin babban bakon namu Malam Ibrahim Musa da jami'an da suka niɗa mana wannan shiri a faifai, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nike cewa ma'assalam.